Lokaci ya yi a daina yaudaran Africa. Lokaci ya yi a daina yaudaran Africa. In ji wa? In ji shugaban United Nations, Antonio wato Guterres. Ya yi wannan magana inda yake kiran manyan-manyan ƙasashen duniya, five permanent members na United Nations nan, waɗanda suke riƙe da veto power. Wani lokaci ya yi su duba yadda aka yi tsare-tsare wannan UN nan, a yi ma Africa adalci. Akwai magana nan, za mu faffasa maganan nan da kyau cikin wannan episode na shirinmu mai suna Explained, kuma me ke faruwa a duniya, right here on Qibla FM. Masha Allah, duk inda kuke saurara, very good. Duk inda ake saurara ma wannan lokaci, za mu je straight away mu yi wannan presentation da sauri-sauri, kuma mu yi bayanat abin da wannan ke nufi da kuma me yasa wannan shugaba na United Nations, Guterres, ya yi wannan kira. Kira ne da yake ya yi shi jiya ranar Asabar daga Addis Ababa, inda manyan ƙasashen Afirka suka tattaru, shugabannin ƙasashen Afirka suka tattaru suna hold 39th session na wannan zamansu. Wato shi wannan UN Secretary General da ya zo wurin nan, an ba shi dama ya yi magana. Manyan shugabannin Afirka ana zaune ana kallon shi. Ga yan jaridun sun fito za su mishi tambayoyi. Ya ji maganganu kala-kala a bakin manyan shugabannin Afirka. Shi da kanshi ya san tarihi, ya san influencing da ya kamata Afirka tana da shi da kuma ba ta da shi. Ya san adadin mutanen duniya da suke cikin Africa, waɗanda aka haife su Africa da waɗanda suka koma da zama Africa. Over 1 billion. Ya san arzikin kasa da Allah ya ba Africa, inda duniya manyan-manyan ƙasashen ga suna waso su, kowane zuwa Africa yana neman materials da zai koma da shi kasan shi, ya je build kasan shi. Amma she mutumin ne ce, duk da ƙoƙarin da Africa ke yi, ana yaudaran Africa, bai mata adalci. Ya direct wannan maganan nan ƙasashe guda-guda biyar: United States of America, United Kingdom, China, Russia da kuma France. Ya ce wai wa'anga ƙasashe guda-guda biyarin, tsarin da aka yi na United Nations wanda ya ba su iko kan ƙasashen duniya da dama, wanda ya ba su ƙarfi da wasu ƙasashen ba su da shi, wai lokaci ya kai a zo a zauna a yi adalci, a sake system na yadda kowa zai samu adalci. Yake fada ya ce shi ne shugaban wannan majalisar da, amma ya ce wai mafi yawanci tattaunawan da ake yi, bills da ake kawo cikin wannan majalisar nan, wai ya gano Africa da wasu ƙasashen duniyan da yake a ba su da irin ƙarfin da aka ba wanga ƙasashen ga. Amma ya ce wai abin mamaki, mafi yawancin da ya gano Africa, in za a kafa wani doka United Nations da ya gano Africa, wai wanga ƙasashe guda biyarin su ke da eh sun yarda ko a'a ba su yarda ba. Abin da suka dace da shi, shi za a zo a dibe ma Africa ya zama tilas kanta, ya zama doka da dole ne ta yi aiki da shi internationally. Ya ce wai wannan ba adalci ba ne ma mutane over 1 billion, ko ba adalci ba ne. To akwai wata bauyan Allah, Fatima, da ta yi ƙoƙari ta kuma ta ce wai ba ta fahimci wannan magana ba. Cikinsu ɗaya kenan Fatima ma ko wasu kuma da yake sun yi turo ma Qibla FM wannan topic, suka ce, "Brother Fuad, ka zo ka yi bayani kan shi, ya so a explain wannan situation ga." Na farko mu koma baya kaɗan domin ya kamata mu bi tarihi. Ya kamata mu bi tarihi. Shi wannan ƙungiya, ko mu ce majalisar dokoki na duniyan nan wanda aka kafa mai suna United Nations, an kafa wannan gidan nan. An kafa wannan gidan nan yaushe? 1945 aka yi wannan tsare-tsare da alkawali yadda za a shirya. Lokacin da aka yi wannan alkawali da aka kafa wannan gidan. To, da aka kafa wannan gidan, ya aka yi wa'anga ƙasashe guda biyar suka zama shugabannin gidan? Wani tsari ne? An jefa kuri'u ne? Hajiya Fatima na tambaya na.
Brief answer, ba jefa wani kuri'u ba. Kafin a zo a kafa United Nations, wani abu ya faru babba cikin tarihin duniya. Yaki na duniya na biyu, World War II, da aka yi. Yaki ne da yake an yi shi wani ɓangare ɗaya ne against wani ɓangare. Ta ɓangare ɗaya akwai United Kingdom, akwai America, akwai wato China, akwai France, sai akwai kuma Russia. Wannan lokaci ana kiranta USSR. Sannan wancan ɓangaren kuma akwai ire su Germany, akwai wato Japan, akwai kuma Italy. Su ma ɓangaren su kenan. To shi aka yi wannan yaki. Yaki ne mai zafi aka yi. Bayan an gama yaƙin, she wancan ɓangare su na America suka yi nasara. Aka kada Germany da kuma Japan. To da aka kada su, waɗanda suka yi nasarar nan, she zamana su za su shirya wani irin zama za a yi duniya a siyasance da kuma shanin tsaro da sauransu. Da wannan lokacin ne ana tsoro kar wani gaddama ya tashi tsakaninsu, ko kar a samu irin matsalan da ya kawo har aka samu aka yi wannan yaki nan na United Nations, inda wani matsala ya taso ba inda ake gamuwa a za a zauna yi magana. Daga na aka doko wannan shawara kamar a kafa wannan United Nations, ya so ya zama inda za a kawo matsaloli tsakanin ƙasashe ana tattaunawa domin me a samu mafita. Kuma inda in ana wani yaki kuma ne a zo wurin nan a samo wato abin da za a yi, bi ma'ana a je da murya ɗaya, baki ɗaya, a shiga cikin a kashe wutan. Ko a'a, wani ke so ya fitine zaman lafiyan nan, a zo a tattaru wurin nan a doki magana ɗaya, alkawali ɗaya, a kai ma mai shin hari. Ko kuwa an gama wani yaki ana neman a kawo sulhu tsakanin wasu ɓangarorin, to su United Nations sun je da sojoji a saya tsakiyan ɓangarorin nan. Ire-ire wannan tsare-tsare yasa aka kafa United Nations. To da aka kafa kuma ba jefa kuri'u ba da za a zaɓe wasu wa za su yi shugabancin nan. An zaɓe wanga ƙasashe guda biyar, su suka zaɓe kansu, ba zaɓe su ba. Kamar da na fara, na farko United States of America. Da aka kare wannan yaki na duniya, World War II, America ta emerge ita ne mai the strongest economic and military power. Bi ma'ana ya zo wurin ƙarfi na wato yaki na sojoji, ita tafi dukansu ƙarfi. Sannan ita kuma tafi dukansu kuma arziki. Da ta emerge cikin bayan kare yaƙin kenan, ana duba matsayin kowa. To ita matsayin America kenan. Daga nan ta cancance ta zama ciki ɗaya cikin biyarin nan ɗaya, ta karɓi kujeranta. Na biyu, Soviet Union. Wannan Soviet Union ita kuma ta yi ƙoƙari da ta shiga cikin yaki da aka yi daga Germany, inda wato aka defeat Germany. Ta play key role. Ita kuma ta nuna kaman ita kuma tana da yakacin karfinta. Wannan ƙoƙarin da ta yin da kuma faɗin inda take da influence, shi aka gan kamar ya kamata a balance power nan. Shi ta kuma aka bata kujera. Domin in ba cikin su kujeran ba, za a samu sabon fada ne. Za a samu wanda zai tashi kuma ya ce, "A'a, zan yi abin da na ga dama." Shaka ba USSR kujera. She muka zo kan United Kingdom. Ita United Kingdom kuma, wanda su England da sauransu suke ciki, ita kuma da aka kare wannan fadan nan, karfinta ba kamar yadda take da da ba ne, amma tana da dai ƙarfi har wannan lokacin. Wasu ƙasashen duniya tana hannu, suna hannu ita United Kingdom ba ta sake su ba tuku. Ba ta sake su ba, sannan kuma sun play key role cikin yaƙin da aka yi World War II. Shi yasa an duba role da suka play, sai aka kuma duba colony da suke da shi bayan British Empire ya collapse na, sun keep wasu colonies na, to ƙasashen na da yawa, su kuma suna da wani nauyi kadan. Daga naka ba ita kuma kujera ta zauna, an samu nawa? An samu uku. To ita kuma China, me ya zo aka sa ta ciki aka ba ta kujera? Wannan lokacin da aka kare wannan World War II, China ba China yau gaba ne. A'a, China tana cikin talauci, ba ta da arziki kamar sauran nan, ba ta da arziki kamar sauran ƙasashen nan. Amma ƙasashen da suka karɓi kujeran guda uku so far, United States, Soviet Union da United Kingdom, suka gan kamar China tana ɓangaren su lokacin nan da aka yi wannan yaƙin nan. Na farko kenan. Na biyu kuma, suna neman wanda yake zai zama wato su ta wannan ɓangaren nan, domin inda China take tana nisa, tana nisa. To ana neman wani kuma da za a ba shi kujerar wannan wurin nan wanda zai zama ally su wa'in gani, domin yadda za a yi, in ka tashi da fitina kana tsakiyarsu ne, su sun surrounding ka. Shi ne abin nan. Shi aka ba China kuma kujera ta zauna kan. Yanzu an samu su guda nawa? Huɗu. To she akwai kasa ɗaya kuma. Wannan kasa ɗayan ita ne France. Ita France nan, cikin wannan lokacin na an defeating ta yaki, ba ta da ƙarfin da take da shi ita kuma kamar shekarun baya kafin a yi wannan World War II na, ba ta da wannan ƙarfin nan. Amma ana neman kujeran da za ba, domin ita United Kingdom nan, UK, ta karɓi kujera ne ba wai domin ta zama kasa cikin Europe ba, a ta karɓi kujera ne, ko mu ce an ba ta kujeran domin ita tana gan kamar ita major power ne duniya lokacin, ƙasashe da dama suna hannunta, tana da wani mini empire, shi yasa aka ba ta kujeran. To ana neman wanda za ba ta kujeran, wani kasan da za ba kujera wanda shi za a bayar ne domin me shi ya zama wanda politically zai represent ta ɓangaren Western Europe. To inda aka zo da France kenan aka ba ta wannan kujeran. Wannan kujeran da aka ba France nan, inda ba domin yaƙin nan ba, ba France za ba ba, da wanda za ba kujeran nan shine wa? Shine Germany. Amma she Germany suka kasance su ne aka kai ma hari, so ko mu sai su suka soma yaki, aka kai musu hari kuma aka kada su. Yasa Germany ba ta nan a bata wannan kujeran nan. Wannan lokacin nan an defeating ta. To ita United Kingdom an bata wannan kujeran nan, claiminta daban ne. Nan kuma aka ce France, ke kuma ki karɓi kujeranki. Shi ta zauna. Yanzu an samu ƙasashe guda guda biyar, five permanent members nan kenan. Da aka samu wannan ƙasashe guda biyar, she suka sa yarjejeniya, suka yadda a kafa United Nations. Sun yadda yanzu hankalinsu duka ya kwanta. Aka gaya musu, dukkan ku kuna da ƙarfi, iko, abu ɗaya wanda abin da zaka kai ni mana yayi. Duka aka yi wannan alkawali. Daga nan duniya lokacin suke da ƙarfi, suke da kuɗi, suke da kaza, she suka yadda a kafa, aka gayyace ƙasashen duniya duka, kowa zai zama member wurin nan. Daga nan kowa zai zama member wannan wurin nan. Kuma aka yarda kamar abin da su za su faɗi wurin nan shi zai zama doka na duniya, international law kenan. Wurin nan za kafa. To wannan dokokin nan kuma da za kafa wurin nan, wanga guda biyarin ga kowanne cikin su yana da dama ya ce ban yarda ba, kuma sayar da abin nan ba ci gaba. She dukkansu sun yarda. She sa so da yawa su tsakaninsu suna deal ne. Baka yarda ba, me kake buƙata wuri na? A she ka mini kaza, she ni man yadda. She ce to na yi maka. She ce to shikenan, na fi da nuna a ci gaba, an kafa dokan. Amma shi shugaban United Nations ya ce wa'annan dokokin nan da suke shiryawa, so da yawan nan ana shiryawa ne ma wasu ƙasashe kamar Africa ne, kansu yake aiki. Amma duba deals da suke zuwa su zauna suna yin tsakaninsu, ba Africa zaune wurin nan. Amma ka ganga shugabannin wanga ƙasashe biyar suna zaune wurin da su za su yi dealing, su komo su zo ce kamar an faya su abin kuma ya zama doka, kuma a zo da shi Africa, kuma shugabanninmu ba su da mafita, ba su da abin fada, su yi aiki da shi dole inda suna so a ba su say internationally. Shi Guterres ya ce wani lokaci ya sake abin nan a sake. Shi ce ya kamata a ba Africa kuma kujera, domin Africa tana da mutane over 1 billion, tana da raw materials, tana da arziki kasa da yake duniya ta fi na kowa. Amma ba ta wannan kujera ba, ga yawan mutane, ga yawan arziki, kuma an zalunce ta cikin tarihi.
Ya ce wai abin da yake so ne, 1945-1946 da aka kafa wannan UN, wai duniyan yau ya sake ya canja, a komo a zo a zauna a sake wannan arrangement na ya so a samu kujera a ba Africa ta zauna wurin nan, ita kuma ta promote interest na Africa da mutanenta. Amma nan matsalan yake, nan akwai wani matsala, nan akwai wani matsala. Wannan ƙasashen da muke kallon su, leaders ga shugabannin ga, suna da ƙasashen da yake su interest kasan su ya dame su. Tun haka ba Africa kujeran nan, yanzu wa za ba kujeran? Nigeria za ba, ko Ghana za ba, ko a za ba South Africa ne? Wa za ba? Wurin nan akwai matsala. Ko a za ba wato duk wanda kake da AU chairmanship kai za ba? Wannan yana cikin abin da ake tambaya. Mutane da dama sun tambaye ni wannan question guda gudan. To amma zan yi wani bayani kaɗan kai domin mu gan abin da yasa yake da wuya, da abin da kuma za ya yi, da abin da ya sa kuma aka buƙaci a yi wani abin da aka kasa yi. Na farko, da Africa bayan kare wannan World War II, aka fara ba Africa independence. Wasu nan ba da zu da jini ba, wasu an zu da jini aka ba Africa. Ƙasashen Africa suka samu independence. Ghana, ƙasar Ghana ita ne na farko sub-Saharan Africa da ta karɓi independence a wato Great Britain. Shugaban Ghana wannan lokaci ana kiran shi Dr. Kwame Nkrumah. Da ya karɓi independence in Ghana, shi ya yi wani magana. Cikin wannan magana ya ce wai the independence of Ghana is meaningless unless you link up with the total liberation of Africa. Wai wannan 'yancin da Ghana ta samu na independence wai bai da ma'ana sai dai an karɓi ma Africa duka 'yancinta independence, lokacin na Ghana nan zai yi ma'ana. Amma ba su kare aiki ba, yanzu aka so man ji shi. Daga nan ya fara dokan kuɗi na Ghana yana ba ƙasashen Africa, yana promoting su su yanda za su yi su kuma su karɓi independence. Shi ya zama aikin shi Nkrumah, yana pushewa. Wasu mutanen Ghana suka yi huci da shi, ta kaka ka karɓi independence ka doki kuɗin kasa kuma kana raba masauran ƙasashen Africa? Nkrumah na gaya musu kaman wannan yana da ma'ana, ba su gane washe wata rana ya ce yana da ma'ana. Ya buɗe kuma makaranta cikin Ghana inda yake kwaso mutane daga Nigeria, South Africa, Zimbabwe, ina ne, su zo waɗanda suke da ƙarfi do ya training su, su yi yadda za su karɓi independence. Duk lokacin da ya gan kaman kana cikin waɗanda kuke da wannan intention da kuma qualities, shi ya zo da kai a baka wannan training. Su Lumumba ga duka daga Zaire, modern day Congo, an yi wannan abin nan, ba su wannan taimakon nan. Da aka samu mo garuka Africa, ƙasashe daban-daban suka fara samun 'yanci, suna samun independence, sai shi shugaban Ghana guda-gudan Kwame Nkrumah ya fito fara wani magana. Maganan nan ya ce wai a yi sauri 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 Africa ta zama kasa ɗaya. Ba wai sun karɓi 'yanci wurin Turawan, independence, su zo kuma su rarraba su sa wani kofofi tsakaninsu ba. Ya ce a'a, a zama gari ɗaya, doka ɗaya, ana shiga koyi na mutanen Africa, ana da flag ɗaya, national anthem ɗaya, ana da military ɗaya. Ya ce a yi wannan aiki da sauri-sauri, in ba haka ba wannan rarrabuwan nan shi zai kakkara ma Africa karfinta, shi zai sa abin da za a yi duniya ba ji da Africa. To yau gashi nan ana tambaya, in aka ba Africa kujerar United Nations permanent seat, tana da veto power, wani kasa za a ba yanzu? Kenan inda Kwame Nkrumah maganan da ya faɗa ce a zama kasa ɗayan nan, da wannan batun kujeran ga da an yi shi ya wuce. Anya na farko kenan, amma ba yi ba. Shi yasa da an ce an ba Africa kujera ɗaya, gadama ya tashi tsakanin ƙasashen Africa kenan.
Wa za ba? Wa za ba? To, she na yi tunani cikin tarihi, wani system ya yi kama da haka nan, wani union haka nan da aka ba su kujera. Cikin guda biyarin ga shankali na je kan USSR, amma akwai wani bambanci kaɗan tsakaninta da Africa. Domin ita USSR ƙasashe daban-daban ne suka zama USSR na. Amma wannan ƙasashen nan kafin su zo su zama USSR suna cikin tsohuwar wato Russian Empire na kasanta ne. Kasa ɗaya ne before. Shi aka samu wani tashi hankali wannan zamani ta wuraren, off my head, cikin kai nan nasu, ta wurare ne mu doke shi 19 ta wurare 1917, 1917 aka samu tashi hankali. Da aka samu wannan tashi hankali wannan lokacin, she wasu ƙasashen da suke cikin Russian Empire suka ce sun declare independence. To amma zamanin nan babu irin wannan system nan. System ne in ka ce ka declare independence, to kaman kana yin abinka ne kai kade, amma wanda ke tare da kai da ka ce ka declare ne ya kawo maka hari, shi bai yarda ba. Kuma ba wani systemin duniya da ke cewa ya yarda da wannan abin nan, domin lokaci na ba United Nations. Yanzu shi United Nations ga inda wannan lokaci nan ne da she ka zo UN an baka stamp sannan ka zama kasa. Yasa wannan ƙasashen da suka fita cikin Russian Empire nan, wasu daga baya sun dawo suka zo suka shiga cikin abin da ya zama USSR. Ƙasashe su Ukraine, su Georgia, ga sunan dai duka suka shiga cikin union ne nan da kiran shi USSR. To ita USSR kuma tana nan da karfinta, strong power ne da ita ka yi yaƙin duniya na biyu har ta karɓi kujeran. 1945 tana cikin wanda aka ba su kujera ɗaya cikin wannan biyarin. Amma ana nan ana nan ta wurin early 90s, early 90s she USSR nan ta collapse. Wannan ƙungiyar nan da ya kafa wannan USSR she ta me, she ta collapse, bi ma'ana ka waye gari ba ta nan. Gashi kuma an ba ta kujera fawo, an ba ta kujera amma ba ta nan. To da ba ta nan ga ya za yi? Ta run course ta te yanzu kuma she ta collapse. 1991 ta collapse, ba ta nan. To she duniya na ana kallo kujeran da aka bata na yanzu USSR ba ta nan, ƙasashen su Ukraine su kaza kowa declare independence. Kuma wannan zamanin kuma independence nan ya zaunu, ba kamar na farko Russian Empire ba ne. Na wannan independence nan ya samu karɓo kuma ya zaunu. Mutanen na an rarrabu, kabilu ya bayyana, kabilan ga ba su son zama da kabilan ga kowa. Mutane Ukrainians na nan, Russians na nan, Georgians na nan, kowa ya ce bai son USSR nan. Kuma waɗanda suka kafa abin da kansu suka ce abin nan ba su ci gaba da yi, kuma an dissolve shi kuma kama kanshi. Yanzu ga kasan Russia tana nan. She ita Russian ta zo United Nations ta ce kamar kujeran nan da USSR ke riƙe da shi, a bar mata kujeran nan. To da aka ce za a bar mata, shi aka ba ta condition. Condition shine me? Duk bashukan da ke kan USSR, Russia ta ce ta karɓi wannan bashukan, ta biya. Duk wani wato yarjejeniya da USSR ta sign tsakanin ita da ƙasashen nan, major powers ga duka, ita Russia ta ce wannan ta karɓi wannan yarjejeniyan, yana aiki kanta. Na biyu kenan. Na uku, lokacin da ake USSR nan, ita USSR mazaunin gwamnatinta shine Moscow, cikin modern day Russia. Wurin nan ne center of power ta. Kuma wannan kasan Russian wurin nan kuma ne makamanta ke zube na nuclear weapons, wurin yake zube. To in ka hahada wanga ababen ga duka together, kaga Russia ta gaje USSR kenan. Daga nan America, United Kingdom, China, Russia, France, Suka amince, suka ce wannan kujeran USSR nan a doki a ba Russia, she ta maintain wannan kujeran nan, ba ƙwace ba, domin USSR ta collapse, shi aka doki aka ba Russia. To, an muka duba wannan lokacin nan, ya nuna kamar su union da suka yi nan ba kamar irin na African Union nan ba ne. Na African Union nan independent nations ne wanda United Nations ta recognize su as independent, ƙasashe daban-daban ne. Shi yasa aka ba su wannan kujeran nan, ba mu ya mu operate wannan kujeran nan kamar yadda USSR ta operate, domin ta natan nan ƙasashe nan duka sun zama kasa ɗaya, one nation, dokokinsu ɗaya, anthem su ɗaya, flagin su ɗaya, financial system su ɗaya. Amma na Africa fa an rarrabu: na Nigeria daban, Ghana daban, Niger daban, Cameroon daban, Senegal daban, Ivory Coast daban, South Africa daban, Morocco daban, Egypt daban, Algeria daban da sauransu. Kisa wannan situation ga, kafin a ba Africa wannan kujeran, ya kamata African Union manyanmu su zauna su duba wani irin tsare-tsare za su yi, wani irin yarjejeniya za su yi tsakanin ƙasashen mu Africa wanda zai barin aka ba da wannan kujeran ga ya make sense. Wannan argument ne kamata zo da shi United Nations, amma babu wannan anya ya za yi, babu shi. Kamar da na fada, ita wato in Great Britain, UK, kujeran da take riƙe da shi, batun kasanta ya dame ta, interestin kasanta United Kingdom shi ya dame ta. America kuma interestin kasanta ne. Aka China, aka France, aka Russia. Ton aka ba Africa, shi aka ce an doki abin nan an ba Bola Ahmed Tinubu. Shi zamana kamar yanzu gwamnati da ake da shi Nigeria da gwamnatin da ake da shi daga Senegal suna da saɓani. In an zo UN, wani irin kuriya za a jefa yanzu? Doga gwamnatocin ne suna da saɓani. Amma inda kasa ɗaya ne, shugaba ɗaya ne, ba samu irin wannan saɓani a ce kasa kaza da kasa kaza suna da saɓani, shi yasa ba san inda za a jefa kuriyan ba. Amma ƙasashe daban-daban ne, shi yasa ya kamata a dawo Africa su zauna a yi wani yarjejeniya yanda za a bari abin nan ya fi ƙarfin abin da ake da shi da ya kiran shi AU nan. Don current AU nan bai magance wannan abin nan, bai solve wannan abin nan. Da an propose wannan kujeran, an bayar kujeran yau, newspapers in Africa duka za su sa magana, yanzu ya za da kujeran, shi za fara magana kan shi until a samo wannan solution nan. Maganan Antonio Guterres ga yana sound good, amma practically ba mu da blueprint anyan da za a bi in an ba da kujeran nan ya yi ma Africa amfani yadda za a ci amfaninta as a whole, ba a bari internal siyasa, kasa kaza versus kasa kaza, suna hana juna, wato interest a push interest in Africa gaba ba. Shine da key point nan. Amma shi shugaban United Nations ya gama manyan Africa su tada muryansu, su demand, wasu tada muryansu su demand, amma ƙarfi su nawa ne? Influence su nawa ne? Yau da Ghana ta fito tana magana a yi kaza, yi kaza, ba ji da ta. Da Nigeria ta fito tana magana, ba ji da ita. Da wato West ECOWAS sun zo suna magana, ba ji da su. Domin ECOWAS za ta zo ta yi magana daga UN, sha samo East African Bloc kuma ita kuma ta zo ta yi magana, ta ce a su wurin su interest su daban ne fawo. South African Bloc su kuma su zo su yi magana, su ma nasu daban. North African Bloc su kuma su zo su yi magana, su kuma nasu daban. Nawa za a yaki da shi yanzu? Nawa za a yi? Domin politically nan an divide. Shi zan aka divide politically, baya yi amfani da wannan kujerar United Nations na, domin shi United Nations na siyasa ake yin wurin nan da wannan kujerar nan. To, siyasan za a yi ne a promote Nigeria ne, ko za a yi ne a promote Ghana ne, ko za a yi ne a promote Zimbabwe ne, ko ina wa za a yi?
Shine pointin nan. Qibla FM, mun ci gaba da kawo muku breakdowns wannan key development. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Duk inda kake, na hope ka have a good day, ku have a good day. Na ce muku assalamu alaikum.